Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Danjuma PTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Infinix Note Model 12i security gami da Google account ta hanyar yi mata hard reset, ma'ana bypass. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma yanzu za mu fara yi mata hard reset tukuna. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma PTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Yadda ake yi wa Infinix Note 12i hard reset ba ta da hannu. Da farko za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, makunninta na kunnawa da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Tana kawo fuska kamar haka, sai ka saki power ɗin nata, sai ka danne volume ɗin nata na ƙaro ƙara. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka riƙa danna power ɗinta, makunninta na kunna da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, gashi nan za ka riƙa taɓa makunnin volume ɗinta na rage ƙara, ka janyo ta zuwa kan wipe data ɗin nan, factory reset. Tana zuwa kan wipe data factory reset, sai ka taɓa makunninta na kashewa, sai ka sake taɓa volume ɗinta ka janyo ta zuwa kan factory data reset, sai ka sake taɓa makunninta don ka shiga. Sai ka jira, gashi nan tana wiping data, formatting data. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, ga ta nan tana kan reboot system now. To sai ka taɓa power ɗinta, makunninta na kunnawa, sai ka jira ta. Za ta kashe kanta, za ta kunna kanta, za ta kuma yi searching na ɗan wani lokaci. Don haka sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba, kar kai zaton ta lalace ne ko ta samu wata matsala. Wata takan yi minti 3, wata takan yi ma har minti 5, wata kuma takan yi minti 2 kafin ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. Gashi nan yanzu ta kashe kanta kuma ta kunna kanta. Za ta tsaya a haka ta yi searching na ɗan wani lokaci zuwa minti 2 ko 3 ko ma 5 kafin ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba.
To da zarar ta kawo ka wannan fuskar, shikenan ka riga ka gama mata hard reset. Yanzu saura yadda ake cire mata Google account ko kuma security. Sai ku bibiya cikin, ku duba cikin bidiyoyin mu, za ku ga yadda ake cire mata Google account ba tare da kwamfuta ba cikin sauƙi insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.